Ka zo mana.
A'a, wannan rawun luna wanda mun yi magana da shi ya ce shi sunan shi Idris da wayan wancan yaron.
A daina fa kai.
Rawun ɗin ya
'Yan uwana 'yan jarida, kamar yadda kuke gani, a ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina take yi na yaƙi da 'yan ta'adda da ta'addanci, a yaƙin ya samu sabon salo domin rundunar ta yi nasara. Wannan shine karo na biyu da muka kama mutum wanda yake mai buƙata ta musamman da irin wannan matsala da ta'ammali da wannan mugun ta'ada da laifi irin na sata da garkuwa da mutane. Wannan dattijo da kuke gani, saurayi mai suna Buhari Haruna, ɗan shekara 22. Buhari Haruna ɗan shekara 22 yana zaune a Kankiya. Ya ɗauki waya ya buga wani bawan Allah mai suna Hamisu Sani wanda yake harkokinsa a Kankiya kuma yana zuwa Abuja, cewa ya kawo kuɗi naira miliyan 2 ko kuma ya zo ya sa a kama shi a kidnapping nasa, ko kuma ma zai iya rasa ransa. Wannan bawan Allah ya firgita, an fara ciniki, ana ta ciniki har ya faɗi inda za a ɗauki kuɗi a kai mishi. Lokacin da ya zo ya yi wa 'yan sanda rahoto, muka fara bincike, kuma ya ba da dama ya ce a ɗauki kuɗi a kai masa wani wuri a cikin daji. Aka ɗauki kuɗin nan aka kai, jami'anmu suna fake suna kallo. Bacin wani lokaci mai tsawo sai aka ga wannan bawan Allah yana jan gindi ta cikin daji, ya ajiye kekensa a wani wuri can a cikin daji. Har yanzu jami'an tsaro suna neman keken shi, shi kaɗai ya san inda ya ɓoye shi. Aka je tiryan tiryan ya ɗauki wannan kuɗi, yana kan hanyar zai ruga, aka kewaye shi. Kuma muna gudanar da bincike. A bincikenmu ya nuna mana cewa shi ya buga wannan waya, shi ya yi wannan kirari, shi ya faɗi komai, baya musu akan laifin da ya aikata. Ina so mu yi hira da shi. Ka sosai. Ya sunanka?
Buhari Haruna.
Buhari Haruna, shekara ka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Kankiya.
Kankiya. To me ya faru ga ka an kawo ka hedikwatar 'yan sanda?
Cewa ne wani ya ban miliyan 2.
Ya kai mun gaya masa?
Cewa ne ya ban ko a kama iya.
Waya ka buga mishi?
Eh.
Waye ne ka buga waya?
Aja.
Waya sunan shi?
Aja.
Eh. Ka ce masa me?
Cewa ne ya ban miliyan 2.
Cewa me?
Ko a kama wani nashi.
Miliyan 2 haka kawai ka ce masa ko kai ɓarawon daji ne ko wani abu? Ai haka nan ba zai ɗauki kuɗi ya baka ba, dole sai ka yi wata magana. Me ka ce mishi?
Kawai haka na ce.
Ka ce masa me?
Cewa ne ya kawo min miliyan 2.
Cewa in bai kawo miliyan 2 ba fa?
Eh, ko in ɗauki wani nashi.
Ko ka ɗauki wani nashi?
Eh.
Dama ka san shi?
Dama ai ka yi magana cewa baban shi yana asibiti ko? Da baban shi za ka ɗauka.
Eh.
Me ka ce?
Eh, kawai dama na ce dai zan ɗauki baban shi ko wani dai nashi haka.
Ka ce har ka je ka duba baban shi, amma tun da ka ga baban shi ma baya da lafiya, da baban shi kai ne ya ɗauka. Haka ne? To ya aka yi?
Wannan ban ce ba.
Me ka ce da?
Kawai dai iya magana da na faɗi.
Ka ce ka je ka duba baban shi a asibiti?
A'a.
Me ka ce?
Kawai cewa ne dai zan ɗauki baban, ba na ce baban shi dai bai lafiya.
Eh.
Ko baban shi ko ƙannen shi dai haka dai wani dai ɗan gidansu.
To daga nan sai aka yaya? Sai ya ce zai baka kuɗi ko ya?
A'a, bai ansa ba.
To sai aka yaya?
Sai ya kira 'yan sanda.
A'a. Magana.
Sai ya kira yayan shi.
Aha, sai aka yaya?
Sai ya gaya ma yayan shi, sai ya ce wani ya ce ya kawo mai miliyan.
Ina ka ce ya kai kuɗi?
Kusa da garinsu.
A ina ne gurin?
Ana ce ma garin Gidangi.
Can cikin gonaki, cikin daji?
Ba cikin daji ba ne, gehen titi ne.
Cikin ina ne? Eh?
Gehen titi.
Ka ce ya kai kuɗin?
Eh.
To sai aka yaya? Da aka je can, a can ka je ka ɗauko kuɗin?
A'a, ban ɗauko ba, ban ɗauki kuɗi ba.
Me ka je yi? Ka je wurin?
Eh, na je.
Me ka je yi?
Waya, gyaran waya nake, na je in ba wani
Me ka je yi? Ai ka je inda aka ajiye maka kuɗi, me ka je za ka ɗauka a wurin?
Kuɗin na je in ɗauka.
Kuɗin ka je za ka ɗauka?
Eh.
To kai yanzu a wayar da ka buga masa ɗin nan, ya aka yi ka samu namban wayarsa?
Cikin wayar na ganta.
Ka ganta. Dama ka san shi?
Ni na san shi.
Ka san shi, ka san yana ɗan juya kuɗi?
Eh.
Ka san za a samu kuɗi a hannun shi? Tambayar ka ne.
Eh.
Nawa ka nema a hannun shi?
Miliyan 2 na ce.
Miliyan 2. To yanzu wannan abin da kake yi yanzu, sauran 'yan uwanka guragu ka nuna musu hanya kenan cewa su ma za su iya zama kidnappers?
A'a, ni ma kawai tsautsayi ne ya jawo.
A'a, ya za ka ce tsautsayi? Sau nawa ka aikata irin wannan? Mutanen Kankiya mutum nawa aka karɓi kuɗi ta irin wannan hanya a hannunsu?
Wallahi Allah ban taɓa yi ba.
Mutum uku aka karɓo wa kuɗi ta irin wannan hanyar a Kankiya.
To wallahi Allah ban taɓa yi ba ni.
To ai dama tun da yanzu an kama ka za ka ce ba kai kai ba.
Ai ban taɓa yi ba.
To shikenan.